Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji. Da safe tana kwance tana bacci ta ji an buɗe ƙofa, hankalinta ya masifar tashi, ta buɗe idanta ras ta sauke su akan Bebi Cakwai. Ihu ta saka ya toshe mata baki. Ke da Allah rufe min baki, abin da nake so da ke ki bani haɗin kai mu yi komai cikin kwanciyar hankali. Ihu ta zindima ya dalla mata mari sai da bakinta ya fashe. Haka ya mata fyaɗe ta baya wanda jini ya dinka kwarara saboda yadda ya sa mata ƙarfi. Shi ko ihu yake kamar wani zautacce, daɗin hakan yake ji sosai saboda sabuwa ce shi ya farke hanyar. Bai taɓa jin daɗi da gamsuwa ba sai yau. Nan da nan wata muguwar soyayya ta kama shi, sai da ya nutsu ya gane ta suma. Hankalinsa ya masifar tashi, da sauri ya kira likitan su ya zo, sai da ya mata ɗinki ya ce masa, haba Alhaji Cakwai, bai kamata ka sa wa mace ƙarfi ba, ko namiji ai baka mai haka ba balle mace, dole ka yi haƙuri har ta warke. Ya yi wa likita godiya ya raka shi ya dawo ya gyara ɗakin, sannan ya koma falo yana kallo, dan yanzu ba shi da buƙatar wani namiji, kuma tun da ya samu inda zai dinga sauke gajiya ga Alhaji Gali sarkin kulafuci. Tsaki ya ja. Sai yamma ya duba ta farka amma ta kasa tashi, kuka take tana tausaya rayuwarta. Duk wani musulmi na ƙwarai sai ya tausaya mata saboda halin da take ciki, ɗinki ta gaba da ta baya. Gaba ɗaya Nawara ta lalace, ta ƙare, ta fita hayyacinta, ko man da take shafawa ba hali, ina ma nutsuwar. Mai ta samu, mai ta mallaka a auren mai kuɗin. Mai ta tsina nawa rayuwarta, aure kusan shekara amma sam ya hana ta ganin danginta, ba wanda ke zuwa wajenta, ba wanda take zuwa gani, abincin kirki ma ba samu take ba, tun bata iya dafawa ba har ta koya, ba abin da babu na jin daɗin rayuwa a gidan, amma ita ba wanda take samu daga wajen mijinta. Kuka take tana addu'a da neman taimako a wajen Ubangiji. A haka bacci ya ɗauke ta cike da tsananin yunwa, ba za ta iya dafawa ba kuma ba ta da mai bata. Tana bacci ta ji yana tashinta ya bata abinci kamar mayunwaciya, haka ta dakawa abincin wawa. Nokin ya ji ya fita da gudu. Shi kuwa Lawan yana fita gidan Ummi ya nufa, tana zaune a tsakar gida, ta ji diran motarsa ta kwashi gudu ta yi ɗakinta ta rufe. Wani mugun tsaki ya ja, dalla malama ki fito ba ni da lafiya. Dariya ta yi, matsalar ka ce wannan, kama mutu mana, ni za ka yi wayo ka rainan hankali, na fito ka jibgi banza, to wallahi ba zan fito ba, ɗan iska kawai. Ka gama yawon naka za ka zo ka sauke jarabar ka a kaina, to ba zan fito ba jarababbe. Maganganunta sun gama bakanta masa rai, har wani nishi yake saboda bacin rai. Ummi, Ummi ki fito na ce miki. Tai masa banza, sai ka yi kuma kanka ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Ni kike gaya haka ko? Tom kenan zan tafi, amma ki sani ki tattare karikicenki daga wannan ɗakin. Sati mai zuwa zan kawo amarya. Ha ha ha, a yiriri Allah ya nuna mana ta zo ta tsinci abin da muke tsinta a gidan. Don wannan kishiyar ba tawa bace, ta waccan karuwar matar taka ce, ban da matsala ta zo mu zauna, ko da mai ta zo daidai nake da ita wallahi. Shegiya mahaukaciya, kin manta haukan da kika da aka kawo Laila? To wallahi ba wasa nake miki ba, tunda baki da mutunci. Nan ya saka kai ya fice da gudu, ta fito tana zindima ihu, wayyo Allah na shiga uku na, ina zan kai wannan tashin hankalin a duniya? Lawan kashe ni kake so kai saboda ka san ina da tsananin kishi, musamman a kanka zaka dinga hukunta ni da kishiyoyi. Nan ta fashe da kuka, ta ɗauko ƙaton kwaɗo ta garkama wa ɗakin. Ita ma waccan tsinanniyar Allah ya sa ta yi gaba kenan, dan banga ta dawo ba, ƙarshe ya sallame ta. Tana zaune tana ta saƙa da warwara, ta figi mayafi ta yi gaba dan bata ga ta zama ba. Lawan na fita yau wata tsohuwar karuwar waya mami, ya ce su haɗu a hotel Center for Excellency, ya wuce ya zauna yana jiranta. Awa ɗaya ta zo suka baje a ɗakin, kwanansu uku suna budurinsu tana jinyarsa dan ya buɗe bakin aljihu. Kwanansa biyar Hajiya Santalos ta masa waya ta fa dawo, bai wata wata ba ya shirya ya fita daga hotel ɗin ya nufi gidan Hajiya Santalos. Suka sha hirarsu ta yaushe gamo. Yau Lawan ina so ka gaya min ya maganar aurenmu. Ya wani murmushi mai cike da jin daɗi, tabbas aure ba fashi, ba na magana biyu, insha Allahu jibi ba fashi za a ɗaura aure. Wani farin ciki ya ziyarce ta, kai amma Lawan ka burge ni, kai cikakken namiji ne, na san ka fi ƙarfin gidanka. Lawan gaskiya ba abin da zan ce ma sai godiya, amma na gaya ma a gidanka zan zauna. Baki da matsala, na ma gaya Ummi a gyara miki ɗakin sai a fenti shi, amma sai dai ki maleji, ciki da falo ne sai ki maleji. Ba matsala sweetie na, ya ishe mu zaman duniya dai. Anan suka tsai da magana suka yi sallama ya tafi.
A hanya Dr. Saudat ta hango motarsa. Dama ta kira shi, ta kira ya daina ɗaga wayarta. Tun ran da ya baro gidan bai ƙara komawa ba. Da hanzari ya juya akalar motar tasa ta bi shi zuwa inda ya nufa. Ta kirawo 'yan dabanta ta sanar musu siradi za ta neme su. Yana tafiya Laila ta faɗo masa. Fasa komawa hotel ɗin ya juya akalar motarsa zuwa gidan su Laila. Nan Saudat ta rufa masa baya. Haba Alhaji, ai sai ka kashe ta, ɗaukar doka a hannunka bai kamata ba sam, ka bari ma a san waye mata cikin sai ku ɗau mataki, cewar Dr. Mahmud. Ina Abba ƙara matsaita yake yana ku bar na kashe ta ko na huta da wannan baƙin cikin da tashin hankalin da ta ƙunsa min, tun da nake ban taɓa tunanin zan ci karo da wani abu mai kama da wannan ba a zuriyata. Ganin da gaske yake suka haɗu suka ɓamɓare shi daga jikinta yana ihu kamar mahaukaci. Gaba ɗaya ya zauce saboda tashin hankali. Ku bar ni na kashe ta don wallahi da na ga wannan tashin hankalin gwara na gagawarta, kuma wallahi ba dai gidana ba, sai dai ki canja wani uban ba ni ba. Ai ba ta da wani uba da ya fi ka, wallahi a gidanka za ta zauna daram. Umma ce ta faɗa tana kuka. Tun sanda kuka taho na biyo bayan ku don duk maganarsa a kunne na yi muku, kuma dama na zargi wani abu a raina tun da na ji shiru ba su dawo ba. Kika ƙara magana sai ranki ya ɓaci, don ba wata 'yar iska da za ta zauna min a gida. Ta koma inda ta je ta yo iskancin nata har ta yo cikin, amma wallahi ba dai gidana ba. Idan ko ba haka ba wallahi sai dai ki bita ku tafi gaba ɗaya. Wallahi ba inda zan bita, kuma a gidanka za ta zauna, ko kafara ba zan ba. Waye janyo wannan masifar? Kai ne da shegen kwaɗayinka da son abin duniyarka. To wallahi a nan za ta zauna, dan ko ka saken ba inda za ni zama daram, zan yi zaman 'ya'yana. Dan ka san a yanzu dai wallahi sai dai kai ka bar min gidan, ba dai ni na bar ma ba. Ba ki da mutunci, na ga alamu ni kike gaya wa haka. Au Auho, to na gane komai, ke kika ɗora ta a wannan turbar kenan. Tom, yau Allah ya tona miki asiri, wallahi sai kun girba abin da kuka shuka gaba ɗayan ku. Ke kike tura ta iskanci wato ko? To wallahi sai kin yi nadama saboda kin gagara har faɗi in faɗa kike da ni saboda fitsara. Kai dai za ka yi nadama wallahi Alhaji. Ai ka fi kowa sanin cewa ba wata kalmar faɗi in faɗa da za ta ratsa tsakanina da kai tun sanda na aure ka zuwa yau. Duk umarnin da ka bani ina bi. Ban taɓa ƙetare dokar ka ba, hasali duk umarnin da ka ban sama da shekara 30 ban taɓa ƙetare ma ba. Amma abin da nake so ka sani, haƙuri na ya ƙare, ba zan zuba ido kana zaluntar ƴata ba a banza. Ni da kai muka je ta ce aure take so, amma ka ce ba za ka yi mata aure ba, karatu za ta yi. Yanzu wace riba ka samu? Ita ba ta kai takardun ba, kuma baka bar ta ta yi auren ba saboda kulafucin son kuɗin irin naka. To wallahi ba zan zuba ido ka salwantar min da rayuwar ƴata ba. Haƙuri na ya ƙare, saboda haka ba za ka watsan ƴata ba wallahi. Idan kai baka ƙaunarta, ni ina ƙaunarta. Kara ce nake ma. Abin da nake so da kai shine ka fara tuntuɓar waye mata kafin ka tafka abin kunya. Dadi ne ya ce ya isa hajiya, kamata ya ku samu waje ku zauna mu gama magana. Idan ma cire cikin ne sai a yi, ba matsala. Na yi alkawarin zan aure ta na rufa mata asiri, amma wallahi raina ya gagarumin ɓaci saboda na tsani harkar zina wallahi. Wata harara Umma ta doka masa, ta nemi waje ta zauna, ta jawo Maryam jikinta duk da tsananin zafin da take ji a kirjinta, amma ta haɗiye saboda ta ƙwato wa 'yarta 'yanci. Ke Abba ya daka mata tsawa, wallahi ko ki gaya min wanda ya miki ciki ko na kashe ki har lahira yanzu, don wallahi ba wanda zai hana ni na miki yankan rago. Wani ihu ta saka, wallahi Abba zan gaya ma, bana so na mutu yanzu ko dan na nemi yafiyar Ubangiji na. Ta ƙara rushewa da wani kuka mai tsuma rai. Tabbas Abba da Umma na cancanci kowane irin hukunci daga gare ku, wallahi tallahi ban san sanda ya neme ni ba. Abba kai ka ce komai ya ce ne masa, da wannan damar yake samu yake duk abin da yake so da ni. Wai uban wa kike magana a kai? Wa na ce ki wa biyayya a duniya? Wannan wata masifa ce da jaraba. Za ki kwaso min tsiya kuma ki nemi ki ɗora min laifi. Za ki faɗa ko sai na shaƙe ki? Ya miƙe a fusace. Wallahi Abba yaya Arfan ne. What? Dadi ya furta da ƙarfi. Wa kika ce ya miki ciki? Maimaita na ji. Ta fashe da kuka. Wallahi Dadi shine ya min. Ban taɓa sanin wani namiji ba sai shi a rayuwata. Abba miƙewa ya ci mota, Umma ta bige masa hannu, sakar min ƴata. Kar ka lahantan ita, Maryam ban juwa kika ce ba. Maimaita na ji, wallahi Abba shine ya mun yaya Arfan. Da gaske Arfan mijin yayaki Nafisa shi ya miki wannan aika aikar? Daga masa kai kawai tayi tana kuka, Umma ma kuka take kamar za ta shiɗe saboda tashin hankali. Ita dama jikinta ya bata, ta san za a rina an saci zanin mahaukaciya. Kawai ji suka yi lu, Abba ya zube, ji kake tim, kawai baki ya datse. Ihu suka sa gaba ɗayansu saboda tsananin tashin hankalin da suke ciki. Da hanzari dakta ya kira nurses aka ɗauke shi aka emergency da shi, hankalin kowa ya tashi.
Tashi. Daɗi ne yayi ɗakin da Arfan yake, yana kwance sambal kamar gawa, har yanzu bai farfaɗo ba. Ya tura ɗakin, Momi na gabansa tana ta hawaye, wani mugun kallo ya jefe ta da shi. Wallahi tallahi ko kafara ba zan ba sai na auri Maryam, ko dan na ɗanɗanawa ɗanki baƙin cikin da ya ɗanɗana mata ita da iyayenta da ƴan uwanta. Ke ma kuma za ki ɗanɗane shi kamar yadda ni ma nake ɗanɗana a yanzu. Haba Alaji, da mai zan ji ka zo kana min maganganu da suke barazana da ƙwaƙwalwata? Ai na yarda ka aure ta, mai kuma yayi saura yanzu? Yaro na kwanci rai a hannun Allah, ka san me yake damunsa, ka san me yake buƙata? To soyayya ce za ta hallaka ɗanka, soyayya ce ta mai da shi haka. San yarinyar da kai ma kake so. Wani mari ya zabga mata da sai da ta kife. Na lura ke ma baki da hankali, akwai abin da yake yawo a kwakwalwarki. Bari ki ji, ko a zamanin jahilai na farko ba a haɗa ya da ƙanwa a aure, sai dai idan baya tare da yar, ko mutuwa ko rabuwa ta har abada. Ina so na sanar miki, bisa son zuciya irin nasa da shedan ya kwadaita masa siffofinta, ya bi wa san ransa bisa yardar mahaifinta da ya bashi goyon baya, ya yarda da shi da zuciya ɗaya, ya aminta da shi. Hakan ya sa yawa Maryam kanwar matarsa Nafisat ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'u. Alhaji, ka san me kake faɗa kuwa? Wayyo Allah na, na shiga uku na, ina za mu kai wannan abun kunya? Ya Nafisat baiwa Allah za ta ji yarinyar da take fama da lalurori ga ciki? Shi ai bai san da haka ba. Ya yi abin da ya masa kyau, saboda haka wallahi ko santa zai kashe shi ba zai aure ta ba, ni zan aure ta wallahi. Haba Alhaji, wa yake ta zancen aure yanzu? Ta yaya zaka auri matar da ɗanka ya shiga gonarta har ya wasa a ciki? Da wanne ido zaka kalle ta ka kalli ɗan naka? Ana barin halak ko don kunya Alhaji. Kwankwasa ƙofar da aka yi ne ya katse ta, ta buɗe. Mama ce ta shigo, suka gaisa cikin kunya irin ta surukai. Au Alhaji, ashe ka ma warke. Ina ta zulumi na ji shiru, ina ta kiran wayoyinku ba amsa. Hajiya kuma ne na biyo sahu tun safe na ji shiru ba su koma ba. Mami ce ta rushe da kuka ta fada jikinta don bata san ma ta ina za ta fara jin wannan abun kunyar da ɗan nata ya tafka ba. Ya raba zumunci a tsakaninsu, ya haifar da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali a wannan zuri'a. Can ɓangaren kuwa Haulai akwai gagarumin matsala. Yarki tana cikin gagarumin hatsari, tana tsakanin mutuwa da rayuwa, saboda cikin hatsarin da take kayan duba na sun ƙone. Ba abin da zan ce da ke a yanzu, zan gaya miki magana ta gaskiya domin Allah. Ki je ki nemi manyan malamai masana Allah da sirrin Alƙur'ani su dage da yi miki addu'a akan wannan lamarin saboda warwarewar lamarin. Tana kuka ta ce, malam ka taimaka min, kai ma ai malami ne na ga, ina zan je ga ka? Wallahi tun da aka kai yarinyar nan nake mugayen mafarkai a kanta, na rasa ya zan yi da raina. Zancen kishiyata na zo maka saboda ta mallake malam, amma reshe ya juye da mujiya. Wallahi ina cikin wani hali mai matuƙar muni. Dama zaman kaina nake yanzu tun da mun rabu da malam, kawai ya rufan asiri ne na rufawa kaina. Dan Allah malam ka taimaka min. Ke dakata, na ga alamar baki da hankali. Na gaya miki magana ta domin Allah amma kin ƙi ji. Abinda nake so da ke, ki wuce ki ban waje. Tunda na gaya miki gaskiya na ga baki yarda ba, kar ki janyo fushin aljanu yanzu. Za ta ƙara magana ya daka mata tsawa, don dole ta fita tana sharar ƙwalla. Indo na asibiti tana samun kulawa yadda ya kamata. Satin ta biyu a yau su Maimuna suka zo mata sallama za su ɗaga Malaysia. Malam ya ji daɗi ya dinka sa musu albarka, suka yi sallama da Umma suna kuka. Haka Bello ya riƙo ta, sun burge malam sosai, sai da ya ji ɗaci a ransa. Nawwara ce ta faɗo masa, ko a wani hali take oho. Dan yana yawan mafarki da ita yadda take roƙonsa gafara da ya zo ya cece ta, rabin jikinta na cin wuta. Ya ɗan matsa ƙwalla yana ɗaga masa hannu har suka wuce. Gaba ɗaya ya zauna a wajen jagwab ya nutsa kogin tunani. A can kuwa gidan Nawwara, Bai kwai yana budewa, Alhaji Gali ne ya dawo a lokacin da bai taɓa tunani ba, saboda ya dawo da wuri sosai. Ya ga alamun rashin gaskiya daga gare shi ƙarara, amma bai kawo komai ba ya wuce ciki. Ya fara leƙa ɗakunan ƙasan amma bai ga kowa ba. Ya je bakin ɗakin ta har ya tura komai kuma ya tuna sai ya fasa ya wuce ɗakin su ya cire kayansa. Sai da gabansa ya muguwar faɗuwa dan sun yi da wajewa ba wanda zai ƙara cin amanar kowa tsakanin su. Shi yasa yake taka tsantsan, ya san lokacin da yake kawo mazansa. Haba Alhaji, wannan wani irin abu ne? Wato zargi na kake shi yasa kake leƙa ɗakuna? To ka manta ai baka hau sama ba, sai kai azama ka hau ka duba ko na ɓoye wani a can. Haba bebi, mai yasa kake haka? Dan Allah kawai dan na leƙa ɗakuna ba wani abu ba ne, na kwana biyu ban duba ba ne shi yasa.
Kuma sai na tuna ka hana ni ganin yarinyar nan, shine kawai na fito 2 weeks ban ga gilmawarta ba. Wani tukukin kishi ne ya taso wa Baby Chakwai. Eh, lallai ka ce kana kewarta kenan. To sai ka je ai ka ganta, ina ga hakan zai fi ma. Fu ya wuce. Da gudu ya bi shi yana lallashi da lallabawa, sannan ya dawo suka tsunduma duniyar masha'arsu wadda ba sa gajiya da ita. Kwana 3 a tsakani Alhaji Gali na kewan Nawara don yana masifar sha'awarta a yanzu, amma bai san ta ina zai fara ba. Da safe ya shirya yi wajen malaminsa, ya sanar masa buƙatarsa, ya bincike kawai ya gyaɗa kai don tabbas ya san yewa Baby Chakwai aiki mai zafi a kansa, amma zai ba shi dama shi ma don ya ɗan dama. Ya gyara zama, abin da zai faru shine zan baka wani magani wanda zaka dinka barbaɗa masa a duk lokacin da ka buƙaci zuwa wajenta, shi kuma zai zube ya ta bacci har sai ka tashe shi. Ya ji daɗi ya farin ciki sosai, ya zube masa kuɗaɗe masu yawa, ya taho yana murna da farin ciki. Bokan nasu ne ya sheƙe da dariya don ba a kira shi malam ba. Mahaukatan banza da wofi, dukkanku wajena kuke zuwa, kowa bai san kowa na zuwa ba, kuma ina nan ina gwara kanku don ta kusa ƙare muku, asirinku ya kusa tonuwa. Saboda haka gwara na tarkata yanawa nawa na gudu kafin ta kwaɓe asiri na ya tonu. Wata muguwar dariya ya sheƙe da ita, na samu abin da na samu kuma na ɗau fansa, burina ya cika, gwara na bar nan waje na sabuwar rayuwa don na zama hamshakin mai kuɗi yanzu. Nan ya dinka wasu suraitai yana karanta kalasumai, sai ga wannan narkakken aljani ya bayyana, ya sheƙe da dariya mai tsanani. Ya kai aljanu ɗan mulmuli, ina so ka tarwatsa komai, burina ya cika a yanzu saboda wulakancin da Alhaji Gali ya min a duniya. Yanzu lokacin ɗaukar fansa ne, haƙiƙa kai hadimi ne na gaske, komai ya tafi yadda nake so, na sa shi a hanyar da ba zai iya ɓullewa ba. Ina so ka wargaza duk wani aiki da kai musu. Ya kuma sheƙewa da dariya da muryarsa mara daɗin amo, tabbas buƙatar ka ta gama biya, saura kaɗan ya girbi abin da ya shuka. Nan ma dariyar suka haɗu suka sheƙe tare. A yau burina ya gama cika a duniya. Na ɗauki fansar jinin ɗana da na matata da Alhaji Gali ya silastan watarsa a duniya. Sai kuma ya fashe da kuka ya miƙe ya sake komawa cikin bukkarsa yana haɗa kayansa. Wai waye bokan nan ne? Ainihin sunansa Malam Habu, mutum ne mai ilimi sosai, irin ƙwararrun ƙolawan nan na Maiduguri. Asalinsa ɗan Maiduguri ne. Yakin Boko Haram ya sa suka gudo suka dawo Kano. Suna wannan yawon Alhaji ya haɗa su da Alhaji Gali, ya ɗauke su ya kai su gidan shi, ya ba wa Malam Habu aikin gadi, ya ba su boys quarters a gidan suke zaune. Yaron Malam Habu sunansa Khalil, yaro ne fari kyakkyawa mai tsananin kyau. Shekarunsa ba za su wuce shekara 12 ba. Zama suke cikin jin daɗi don Alhaji Gali na wadata su. Dama shi mutum ne mai tsananin kyauta. Tun sanda ya gamu da su Allah ya ɗora masa kwaɗayin son Khalil, duk da ba wani shige masa yake ba, amma sai da Alhaji Gali ya ja shi zuwa wajensa har ta kai yana neman sa ya taya shi kwana. Ana haka ya ja shi don su kwana tare. A daren ya masa fyaɗe, wanda sanadin wannan fyaɗen Khalil ya rasa rayuwarsa, abin da ya ɗaga hankalin iyayensa musamman da suka ga gawarsa. A nan suka shaida abin da ya faru, suka tuhume shi, amma Fafur ya ce bai san zance ba. Sun yi ƙoƙarin kai ƙara wajen 'yan sanda, suka yi musu bayanin yadda abin ya faru. Tun da ficewa ya bar shi, mahaifiyarsa ta je taso shi ta ga gawarsa da ɗanyen aikin da aka yi wa Khalil, amma saboda kuɗi ba su da wanda zai tsaya musu, aka ce ba shi ba ne, kuma tabbas sun ji ihunsa amma ba su kawo shi ba ne a daren. Ƙememe kuɗi suka yi aiki aka rufe maganar. Wannan ɓacin ran ne ya sa mahaifiyar Khalil ta haɗi zuciya ta mutu. Tashin hankalin da ya shiga ba kaɗan ba ne. A ƙarshe ya rasa hanyar da zai ɗau fansa, shine ya yi wannan tunanin saboda ya san auren jinsi kaɗai idan Alhaji Gali ya shi zai tona masa asiri. Wannan dalili ya sa ya ɓadda kama ya fara wuridi, ya nemo aljani Mulmuli, shine silar fara bokancinsa wanda ya samu kuɗi sosai daga gare su. Wannan shine silar bokancinsa kuma ya ɗau fansan wannan aikin da aka yi mai. A can kuwa ba inda ya tsaya sai ƙofar gidan su Laila. Ya aika aka kirawo ta, sai da ta ja ajinta da ƙyar ta fito don ta san jarabarsa ce ta motsa ya biyo ta. Tana mota tana kallon ikon Allah, ganin yadda yake lallaɓa ta wai ta shiga mota. Kowace 'yar iska ce wannan kuma. Bakin ciki ya cika ta saboda san bata gane Laila ba, kishi ya rufe mata idanu. Wallahi Lawan baka da mutunci, na shiga mota kaman uban me kuma. Ka gama wulaƙanta na asibiti saboda baka so na kai min sakin wulakanci, yanzu kuma ka zo ka ɗauke ni ka je ka caccake ni ka caccaka ko? To wallahi ba inda zan je, in jima da wahalar cikin da ke jikina da mai zan ji. Habawa tana mota san ba ta jin mai take faɗa, ta ga dai suna magana ana nuna mota, da zuciya ta ɗebe ta ta fito tana zuwa ba ta wata wata ba ta shaƙe wuyan Laila ta.
Gaura mata mari sai da ta ga taurari. Don ubanki ke wace ce ke? Za ta kuma magana ita ma ta ji saukar wani marin a kuncinta. Uwarki ce ita, matata ce ita mai yanci ba ke ba, wawuya shashasha. Ya kama Laila na ihu ya danna ta mota ya sa wa motar ki. Dr. Sauda duk da ta haukace kamar ba wayayya ba, abin ya mata ciwo, bata san iskancin Lawan ya kai haka ba. Dole ta ƙara shiri, baƙaƙen maganganu take gaya masa, bai ce mata uffan ba, ya damƙo ta har motar ya watsa ta. Ki je zan zo na same ki, wallahi sai kin raina kanki, dan kanki zaki tona wa asiri, sakaryar banza ke ce ke son rufin asiri. Idan kika kuma bibiya ta da matata wallahi sai kin raina kanki, matata ce Laila, mutuka raba tsakanina da ita. Ba mai jure halina sai Laila, ita kaɗai ce ta san waye ne, kin gane? Wani hawaye ne ya gangaro mata mai ƙuna, dama wadda ta ga yana kusanta a asibiti ce, amma san bata gane ta ba, ko dan kishi ya rufe mata ido, Allah ya sa bata gane ta ba, gudun tonuwar asirinta, dan Dr. Dan Fillo ya matsa mata yanzu kuma bata so ya san ta aure. Tabbas ta biyu wa san ranta, gashi tun ba a je ko ina ba ta fara nadama. Za ta jure komai banda duka daga namiji, don wallahi ta tsani namiji mai duka, duk da ta san yana duka amma ba ta san abin ya kai haka ba, duk da ta aure shi don san ranta da kuma niyyar ɗaukar fansa, don haka dole ta yi ƙoƙari ta dawo da shi hanya, dole shi ma ta sa a tara masa gajiya don bai mari banza ba. Tana hawayen nadamar auren Lawan, ta ja motarta don shi har ya bar wajen. Kuka Laila take yana rarrashinta da ke ya san lagwanta, nan da nan ya shawo kanta, lafiya kalau suka isa Tahir dan yayi kewarta. A nan suka wuni dan ya maida ita ɗakinta, amma ta rantsuwa ba za ta koma gidan ba sai dai ya kama mata gida. Ya ce bai da kuɗi shi sam, to shi kenan zan kama da kaina. Farin ciki ya lulluɓe shi, ya sami inda zai sa hajiyansa hankalinsa kwance. Shi kenan Laila tashi, shi yasa nake ƙara ƙaunar ki, ta yaya zan rayu baki, na amince ki yadda kike so, aini naki ne. Sai dare ya maida ta gida, ta sanarwa kawunta ya maida ta ɗakinta cike da tsananin murna da tsakwaɗi, don gaba ɗaya jinta take kamar akan ƙaya wannan zaman. Ransa bai so ba sam, amma ba shi da yadda zai, saboda an riga an kashe albarkar auren tun a titi. Dole aure ya ƙi daɗi, ba ganin mutuncin juna, baya son wannan auren ko kaɗan, musamman yadda yaron ya zauna ya kalli tsabar idonsa ya dinka gaya masa maganganu saboda bai ɗauke shi da mutunci ba. Yanzu kuma ya sake ta ba biko ba komai, kuma wai ya ce ya mai da ita. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi.